وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكان صلى الله عليه وسلم, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya ƙulu, yana faɗa a wata addu'arsa, rabbi a inni, Allah ka taimake ni, wala tu'in alayya, kar ka taimaki wani a kaina. Ka san ba yadda Allah bai iya ba. Yanzu ko a cikin karin maganarmu na Hausawa, baka ji ana cewa Allah na ɓarawo ne na mai kaya ba ne? Waye ɓarawo? Waye mai kayan? To duk ya san hikimar da isu. Ba sai ya ba ɓarawon sau nawa rana dubu ta nawa ta waye? Eh? Rana ɗaya ce ta mai kaya. To, amma rana dubu ta ɓarawon ce. To saboda kakka shiga wannan karin maganar, sai da lujudi ya ce rabbi a inni, ya shu Ubangiji na ka taimake ni, wala tu'in alayya, kar ka taimaki wani a kaina. Isa za ka ga akwai asararai na addu'a fa. Yanzu har yanzu a nan wajejenmu akwai wasu maƙotanmu suna nan, kakanninsu, akwai wani kakansu da ya yi wani ya rubuta wata aya, wani sirri ya rubuta a gidan. Duk ɓarawon da ya shiga gidan kasa fitowa yake, ba ma a shiga wannan gidan. Su ɓarayin sun san lissafin gidan, ba a shiga. Kana shiga a wani daji za ka ganka, ba ka san yadda za a ka fito daga dajin ba. A nan unguwar ne wallahi. Shi ko mai wanda yi asirin kuma ya tafi. Ɓarawo dai bai sai shiga wannan gida ba ƙwarai. In ko ya shiga to sai dai ga namun daji suna kewaye shi. Shikenan idan ba taimakonsa aka yi aka riƙe shi aka fito da shi ba, to ya tafi hauka kenan ila yawmul qiyamati. To ka dinga addu'a Allah ya taimake ka, kar Allah isa wani ya samu iko a kanka. Ah, ba ta nan ne wani in ya je sihiri sai ya kama ka ba, kai kuma baka taka ma ba, baka zuba ma ba, baka ɓata masa ba, baka karya ma ba. Ya ji kawai in ya ganka a doron ƙasar nan baƙin ciki yake ji. To me kai masa? Ba abin da kai mar, baka taka ma ba, baka zuba ma ba. Akwai waɗanda kuma ba haushinka suke ji ba, ba komai ba, amma in suka dasa ma ido, in ka dinga lalacewa ba iyaka. Allah ya kiyaye mu. To kaga wannan addu'a malam ai ya waje baka dinga yin ta. Rabbi a inni, ka taimake ni ya Allah, wala tu'in alayya, kakka taimaki kowa a kaina. Wallahi in Allah ya ansa maka wannan addu'ar, sai ka shiga dajin Falgore ka fito, sai ka je gaban zaki ka wucewarka. To Allah ba zai taimake shi a kanka ba, saboda manzan Allah ya gazgata akan wannan addu'a. An zo da mutane guda 80 sun yi kwantan ɓauna a saman dutse, suna jira dare yi su sauko su zo su yi masa mummunan aiki. Aka kama su aka kawo su gaban manzan Allah. Amma ka ji abin da manzan Allah ya ce, ku sake su su tafiya su, na yafe musu. Amma kun nufa hakan ba za ku iya ba. Ƙwarai. Wansurni, Allah ka taimake ni, wala tansur alayya, kar ka taimaki wasu a kaina. Wallahi kai na Allah ne tataccen mutum, wallahi sa waɗansu su ƙasa-ƙasa da mutum.
Allah abin tsoro ne malam. Allah isa an kaji an ce ga 'yan daba nan, ka tashi ka shiga gida. Kaka ce to ni da ba ruwana da ni ba na jin haushin kowa a raina, daba ma wuka za su. Yanzu kaga abokinmu mai suna na Ibrahim na nan Galadanci, alwalafa'i ya fito daga gida zai shiga masallaci a yi sallah, sai ga su nan an koro su sun fasa akwatin zaɓe. Raɓe wannan da zai sai duka a cikin cikinsa, shike nan ya tafi ila yawmil kiyamata, sai a can za a same shi. Bai taɓa shan sigari ba, bai taɓa zagin wani ba. Duk masu mutuncin unguwan nan sai an sa da shi. In ya ganka sai ya tsuguna ya gaishe ka. Amma ka ji abin da ya faru. Shi kuma wanda ya daba mawuƙai yana nan yana yawo yanzu. An ce ka gane wanda ya daba ma, ya ce na gane shi kuma na yafe ma, kuma har in mutu ba zan gaya muku kowaye ba. Za su gamu a gaban Allah. Allah ya san kowaye. To irin wannan ita ce addu'ar. Ka gadi shi sallah za shi, su kuma barna suka fito da makamai. Amma saboda ƙarfin ikon Ubangiji abin tsoronsa, kaga abin da ya faru. To Allah kar ka taimaki wani a kanmu. Farma sayyidul wujudi. Wa mukurli, wa mukurli, ka shirya mun shiri na, wala tamkur alayya, kar ka sa makircin wani ya tasiri a kaina. Shugaba ya san addu'a mana. Wahadini, Allah ka shirye ni. Wansurni, Allah ka taimake ni. Wansurni alaman baga alayya, ka taimake ni ya Ubangiji kan duk wanda imin zalunci. Waja'alni laka shakiran, ka sa in zama mai gode ma kullum. Wa zakiran, ka sa in zama mai ambatanka. Rahiban, ka sa in ta jin tsoronka. Miɗuwa allaka, ka sa in zama mai yawan biyayya a gare ka. Mukhbitan ilaika, ina mai kankan da kai gare ka. Muniban, awwahan muniba, mai yawan ambatanka kuma mai yawan mai da lamarinsa zuwa gare ka. Rabbi taqabbal taubati, Allah ka karɓi tubana. Wa ghsil haubati, ka wanke zunubina. Wa ajib da'awati, ka ansa addu'ata. Wa sabbit hujjati, ka tabbatar da hujjata. Wa saddid lisani, in zan magana ka sa harshe na kai ya bata. Wahadi kalbi, ka shiryi zuciyata. Waslul sahimata sadiri, ka kwance daudar zuciyata. Rawahu Tirmidhi. Daudar zuciyar shine alhiqidu, kwafe. Duk ran da mutum ya ji kwafe a zuciyarsa bai da imani, imaninsa tauyayye ne. Kwafe. Kai kana nan kana harkokinka, wani yana can a kanka ina ci zai yatsarsa. Na ma in daɓa wa wani wuƙa, da za a danne min wani wallahi yanka shi zan yi. Ba imani, ba haske. To manzan Allah ya ce Allah kar ka samun wannan abun a zuciyata. Allah mun gode maka. Malam, addu'an nan ba ƙaramin ƙarfi ne da ita ba.
Ya kamata masu rubuta mana addu'o'i, dan Allah ku fito mana da addu'an nan. Masu rubuta mana addu'o'i, ku rubuta mana addu'an nan gobe a yi photocopy, a rarraba mana ita mu dinga karantawa. To ka ji addu'an nan? Wannan addu'a ka tashi kana yin ta da daddare, wallahi sai an rasa, sai lamarinka ya zama ƙarfin doki. An rasa wai mai kataka ne a duniya. Duk bayin Allah da kuka gani, wallahi Shehu Ali Harazimi idan dare i 12 in ya soma wa'annan addu'o'in, billahi lazi sai an yi asalatu bai daina ba. Sun mara amfani ko ba su yi ma ba? Sun mara amfani. Ba dai kuɗi ba ne? To ya kashe kuɗin da Allah ne san adadinsu a duniya. Ba dai kariya ba ce saboda sharri mai sharri, ina ne bai je ba. Karewa akwai wani gari ma da ya je, garin akwai tsafi. Da i shiga garin, malam, akwai wanda i shiga garin kafin shi Shehu Ali Harazimi ya shiga. Yi musu wa'azi ce ku daina wannan abun, wannan duk ƙarya ce, shirka ce wanda yake yin tsafe-tsafen nan. Kashi gari aka kawo shi aka yi jana'izarsa, sun lashe shi. Shehi ya shiga garin nan a taron idin masallacin Juma'a aka taru, sarkin garin ma sai da izo gurinsa. Da daddare an taru, ya ce zan ba da wani abu a binne a garin nan yau. Idan aka binne shi ba za a kuma tsafi a garin nan ba har a tafi kiyama. Zan ba da wani sunan Allah a tona ƙasa a garin nan a binne shi. Duk matsafi ba zai ƙara yi ba. Duk mai sihiri ba zai ƙara yi ba. Malam, kaji ko? Wallahi kuma dogaro ne da wa'annan addu'o'in. Ya rayu lami lafiya. Kaga ya rayu ba hawan jini a jikinsa ko na ɗigon ko na gamin gafara ba. Ba ciwon siga. Ba a taɓa zuwa karatu ya sa medical ɗin nan da nake sawa. Hakan nan zai doda na idansa a jikin baƙin nan. Kuma ga shekaru sun kusa 100. Mai jan baƙin ne ma zai tsallake wani gun shi ya dawo ya gyara mar. Shekara ta kusa 100 fa. Amma fa dare na yi 11 aka yi isha ya shiga, misali aka yi isha ƙarfe 8 ya shiga, aka yi ta shigowa ana gaisawa, aka yi ta shigowa, aka yi ta shigowa, inda 9 ta yi zuwa 10 sai ce a rufe ƙofa. To in ya ɗan yi jim kaɗan ya ɗan dafa kansa haka, malam, shi kenan 12 to gari ya waye. Za a kawo abin alwala, yi alwala. In fa ya kalli gabas, ya farke carbin nan ya dinga yi, ya dinga yi. To kintaci wajen ƙarfe 3:30 ko 4, sai kuma kaga ya ɗauko kundaye na addu'o'in nan da aka ruwaito daga Annabi Muhammad da ahazabu na shehunnai. An fa ya dinga karantawa sai an yi asalatu. Idan aka yi asalatu, aka yi asuba, to kuma sai i kawo lazumin ɗariƙar Tijjaniya. Daga nan kuma sai kama waɗansu kuma auradan kuma. In ka ga ya gama su lokacin da muna yara, to kaman ƙarfe 10 to ya gama na safe. Tun 12 dare. To sai ka ga yana yin wasu abubuwa ka ce ina ma ni ne shi. To kai ma zo ka biyo wannan layin. Zo ka bi wannan layin. Abubuwa duk abin da yake so ya yi sai ya yi wallahi. Wata rana in an tashi, A kawo kuɗin karin kumallo, ya ce yau ku zo ku duba ma a jihun, sai da ₦5 na tashi yau. ₦5. Shi ban taba ganin mutumin da baya firgita in ya tashi ba kuɗi ba irinsa. Ba wani abu. Ya ce to kuɗin dakata mana za a kawo. Kai abin ma da ya gagiza ba ma iyalan gidansa ba, kai ma da ka je ba ka wani abu sai ce ɗan zauna nan. Sai ka ga 100,000 ta zo, sai ka ga 200,000. Can jimawa kuma ya ka ga yana ta ɗebo kuɗi a jihun nasa. Kafin yamma a jihu ya cika da kuɗi. A rasa to ta ina aka kawo wannan kuɗin. Haka ne, daga Allah ne. Allah ya tsaya ma shi kenan. Shi ko bai san gidan sarki ba, bai san gidan gwamna ba. To wallahi ka riƙe addu'a, wallahi Allah sai ya isan ma da dukkan wani bala'in duniya da lahira. Duk wani nahisancin rayuwa da talauci, a Allah zai ɗauke maka. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, shugaba kuma sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka na miƙa wuyana, wa bika amantu, da kai na imani, wa alaika tawakkaltu, gare ka na dogaro, wa ilaika anabtu, kuma gurinka na komo, wa bika hasamtu, a kan lamarinka nake jayayya da kowa. An kaga ina jayayya da wani, ya kauce wa Allah ne. Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsari da kai, bi izzatika, da buwayarka, la ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai. An tudillani, Allah kar ka batar da ni. Antal hayyu, kai ne rayayye, la ta mutu, bakka mutuwa. Wal jinnu wal insu ya mutuna, du aljanu mutuwa suke yi, du mutane ma mutuwa suke yi, du aljanu mutuwa suke yi, mutane ma mutuwa suke yi. Haka duk wani wanda za ka ji cewa wai shi zai baka wani abu, matacce ne, ba zai iya baka komai ba. Wallahi ka sa Allah a gabanka, shine alhayyul qayyum. Ma kar ma wannan zamanin ya ji labari. Wani ɗan uwa bawan Allah, wani malaminmu mai haske mala, ya ce da ni in baka wani sirrin samun kuɗi, in baka wani sirri da zaka gagara da shi. Na ce na'am. Ya ce ka buɗe wayarka, duk wanda ka san zai taɓa baka hadiya ko ta ₦100 ce ko ta 1,000, ka goge lambarsa. Ka goge lambarsa. Saboda ka san za a sace wa mutum waya, ya ce ni wallahi ba ma waya ce bala'i na ba, ni lambobin to duk na maula ne, na lambobin maula ne, wallahi su ne. Wani ɗan uwa ya ce wallahi malam ka goge su, ka goge su, don ka tabbatar ma ba ka riƙe igiyar kowa ba. Ya buɗe, ya ce zo ka gani, ya buɗe min wayarsa. Billahi lazi sunayen mutane ba su kai 40 ba ciki. E ni duk wanda zai ban wani abu don kan zuciyata ma ta dangariya, bari in ɗan buga mar waya wata ran ya taimaka min da wani abu, wallahi goge shi nake yi. Kuma ba abin da bai yi kuma a rayuwarsa. To amma yanzu mutum ya sa wannan wani bawan Allah malam suka haɗu da sun saba da wani gwamna kafin ya ci zaɓe, da ci zaɓen nan suka gaisa a wani taro. Yace to ga lamba ta alaga ta malam zan kira ka.
In na kira ka zan faɗi sunanka a gate ɗin gidan gwamnati, ka taho. Malam, tun daga ran nan ya shiga musibar da bai taɓa shiga cikinta ba. Domin ba zai yiwu ya ajiye wayar a taimun TV ba ta hannunsa ba. Gudun kar ikira shi bai gani ba. Kuma ya daina sa ta a jihu. Yanzu a gun sufaye fa wannan shirka ce fa wannan. Ya haɗa Allah da wani. Kullum wayan nan ita ce ke da ya ji kira zai ma zai ɗauko ido ba sai da aka yi wata 6. Kira ya ƙi zuwa malam. Ran nan dai ya ɗan samu ya ɗan ajiye ta, ya manta ya shiga wanka. Can iji tana ta ringin. Gashi ya shiga wankan haka ya fito a guje na goge kumfa fuskarsa, ya duba iga gwamnan ne kuma ya kiransa. Ya faɗi magashi yanzu ya musuma. Kawo ƙyale ta, ƙyale ta. Ba zo ki zauna. Ya faɗi. To Allah ya sa da ya kuma kiran nasa ya ce, to Allah gafarta mala, ina nan ina jiran ka a farfajiyar gidan gwamnati. Ya ce wallahi bai san da ya yi wankan nan ba, ko ya yi wankan ma shi ko. To amma ka ji shugaba saboda ƙarfin rabbaniyarsa ya kashe wa'annan gaba ɗansu. Ya ce wal jinnu wal insu ya mutuna. Ba wanda zai iya ma wani abu. Yanzu baya kan kujerar gwamnan, yanzu ba gwamnatin, ba ko duk sun tafi. To ka dogara da wannan? Ba za ka dogara da shi. Kar ka dogara da shi, ka dogara da Allah. To sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, a to wannan hadisi an gama, wannan hadisi an gama da shi, rawahu shaykhani, da Bukhari da Muslim su suka ruwaito wannan hadisi. An Ibn Abbas, daga sayyidina Abdullahi dan Abbas. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, Allahumma, ya Ubangiji, inni as'aluka al-huda, ina roƙonka ka bani shiriya, wattuqa, ka bani tsoronka, wal afafa, ka bani wadatar zuci, wal gina, ka bani arziki. Yanzu akwai addu'ar da tafi wannan? Yanzu ciwon da ike kama masu kuɗin ƙasarmu, kai ka yadda ya kama ka? Ciwon tarawa? Eh, wani mugun ciwo ne, ya fi ƙanjamau tashin hankali. Ciwon tarawa ba? Kai dai akawun ya taru, gidaje su taru, ba ka jin ni'ima wani abu ya fita. Mala, a ce wai a gwamnati ana neman tiriliyon kaza a gun mutum? To in ka ɗauki ɗan wanda zai ka dawo musu da ragowar su mana. To saboda haka manzo Allah ya an Allah ya baka wadatar zuci, to ya baka arziki. Wallahi ka tashi da naira 1000 ma ya kaji ka gamsu. Amma ba irin wannan kwanakin ba. A kwanakin nan ba za ka gamsu ba. 1000 to me za a siya? 1000 ba za ta yi komai ba. Ka roƙi Allah, gashi shugaba ya ce walgina, ka ban wadata. Talauci wuta ce. Allah ya kiyaye mu da shi da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim, Imamu Muslimu ne ya rawaito wannan hadisin, wa Tirmizi min hadis Ibn Mas'ud. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa, Allahumma ghafir li khati'ati, Allah ka gafarta min laifukana. Wa menene? Wajahali, ka gafarta min rashin sani na.
Wa israfi fi amri, da barnata a cikin lamari na. To ai mu ne za mu yi wannan addu'a. Lamarin annabi du'a gyare yake, kuma shine malamin kaunu gaba ɗaya. Shi ba jahilci a tare da halararsa, ba wannan jahilci bai rabo inda yake ba. Wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da kai ka san shi wannan abun, ko ni kaina ma ban san wannan ba. Allahumma gafirli jiddi, Allah ka gafarta min abin da ne ina sane, wa hazili, da abin da ne bana sane, wa khata'i, da kuskure na, wa amdi, da ganganci na, ka gafarta mu. Wa kullu zalika indi, dukkan wannan yana gare ni. Allahumma gafirli, ya Ubangiji ka gafarta mun, ma qaddamtu, duk abin da na gabatar, wa ma akhartu, da duk abin da na jinkirtar, wa ma asrartu, da duk abin da na yi a ɓoye wani baya gani na, wa ma a'lantu, da abin da na yi a fili, wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da kai ka san wannan abin gare ni. Antal muqaddim, kai ne mai gabatarwa, wa antal mu'akhiru, kai ne mai jinkirtarwa. Yau ɗin nan sai ya gabatar da wani, sai ya jinkirtar da wani. Yanzu ismin al-muqaddimu shi yake kan duk wanda zai ci zaɓe a siyasa ba, a fadar Allah al-muqaddimu ake ɗora mar. Wallahi duk bala'in da za a yi sai ya ci. Wani kuma al-mu'akhiru za a jinkirta mar, shine zaman gida. To dole i dawo gidan ya zauna, kuma ba don wani abu ba, don iko ne kawai. Wa anta ala kulli shay'in qadir, kai ne mai iko akan komai. Ubangiji kai ne mai iko akan komai. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance aksaru du'a'ihi, mafi yawan addu'arsa sallallahu alaihi wasallam yakan ce, ya muqallibal qulubi, ya mai juya zukata, sabbit qalbi ala dinika. Wannan ma babbar addu'a ce. Ya mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Muqallibal qulub kenan. Yanzu ba wannan ismin na Allah muqallibal qulub ba, rayuwar dan adam ta yi daidai? Eh malam, saboda muqallibul qulubi kawai sai i tura wani aikin gwamnati. A aikin gwamnatin ma wani sai a tura shi ɓangaren lafiya. A ɓangaren lafiyan ma a ce likitan gani ne. Allah ya ce a nan zan sa ma zero, nan za ka shiga, je ka tsaya nan kai ta kula da masu haihuwa. Saboda muƙallibul qulubu sai ya ce kai kuma zo nan. Kana zuwa ya ce to kai kuma an lankaya maka dako a kantin Kwari, kar ka je Sabon Gari, kar ka je Ƙofar Wambai, a Kwari kawai muka ajiye ka dako. Wani kai kuma muƙallibul qulubu zai ce cana za ka dinga zuwa kana dawowa, ba mai ma izinin zama a can ba. Wani a ce tafi canan ka zauna, ba a yi ma izinin ka dawo ba. Daga nan ne za ka ga komai ya tsaya yadda ike tafiya. Yanzu idan ba wannan ismin gaba ɗaya aka taru a Kwari, mutanen Kano Kwari za ta ɗauke su? Ba ta ɗauke su ba. An gaba ɗaya kowa likita zai koma, me za a iya yi? Ba za a iya komai ba. A cikin muƙallibul ƙulubu ne zai ce kai kuma tafi ka dinga yashe masai. Shikenan.
Ba ranar da zai dinga jin daɗi awa ana kiransa zai yashe masai guda uku, duro a 30 zai kwashe a can, zai kwashe duro 40 a can unguwar, zai kwashe duro 50 a can unguwar. Murna ta tabbata a zuciyarsa saboda muƙallibal qulubi. Kuma Allah duk bai yi wannan dan wasa ba. Wannan ce da shi, kai kuma tafi ka nemo kayan miya duk inda suke. Malam mai kayan miya kenan. Asuba ya fita, munna yake akwai aiki a hannunsa. Muƙallibul qulubi ne, ba aikin ka ba ne. Haka aka ga dama da kai. Wani kuma aski, ita yin aski. Wani kuma ɗan sanda ne, wani soja ne. Gashi nan dai mala iri-iri. Kuma a nan aka buɗe masa ganin darajar abun, dan ba dan yana ganin darajar abun ba, ba zai ba. To shugaba ne, to ya ce manzo Allah ya ce, ya muqallibal qulub, ya mai juya zukata, ni kar ka kai ni ko ina, ka sabbit qalbi ala dinika, ni akan addini kawai. Tunda Allah ya ansa masa sai ya zama addinin ma an kaga zaka shiga wallahi sai ka hada da sunansa. Sai dai ka ce wa ashhadu anna Muhammadan la ilaha illallah. Addini ya tabbata mala. Allah ya kara masa tsira da aminci. To ya ce sabbit qalbi ala dinika. Rawahu Tirmizi min hadisi Ummi Salama. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqul, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa, Allahumma afini fi jasadi, ya Allah ka bani lafiya a cikin jikina. To ka dinga yin wannan, wallahi ba za ka yi hawan jini ba, ba za ka yi ciwon siga ba, ba za ka yi paralyze ba, ba duk ciwon jiki ba za ka yi shi ba. Wa afini fi sam'i, ka bani lafiya a cikin kunnena, a cikin jina. Wa afini wa basari, da ganina ba za ka makance ba. Waj'alhu malwarisa minni. La ilaha illa anta, la ilaha illa Allahul hakimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ba mu iko wannan addu'o'i a sabu kamar baɗi a mai da su littafi, ko? Tunda ai akwai wasu addu'o'in a can baya da waɗannan mu haɗa su a ɗanyi littafi ɗan matsakaici, a yi rubutu mai kyau, sai a shirya shi a yi littafi. Ranar da za mu fara karatu a ƙaddamar da shi a nan. Allah yadda mana da haka. Amin. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa, rabbi gsil khatayaya, Allah ka wanke zunubaina, bima isalji, da ruwan kankara, wal baradi, da ruwan sanyi, wa naqqi qalbi, ka tsarkake zuciyata, min khadayaya, daga zunubaina, kama na kaita saubal abyad min ad-danas, kaman yadda ka tsarkake farin tufafi daga dauda. Rawahu Nasa'i, al-Imam Nasa'i ne ya rawaito wannan hadisi. Wa kana sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, shugaba sallallahu alaihi wasallama cikin addu'o'insa yana cewa, Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairat, ya Allah ina roƙonka ka bani ikon aikata alheri. Ka ji fa, alherin ma fa sai ka roƙi Allah. Wallahi baka roƙi Allah ba, sai wani ya zo, dan Allah ka taimaka mun, zai shaidan ya shigo. To je ka taimaka ma ɗin, kai ka zauna haka ai, da yake ba hankali ne da kai ba. Sai ka ce wallahi wallahi kwana biyu ne ko sisi ba ni da shi, nan ku a jiyunka akwai 50,000. To shaidan ne. To shugaba sai ya ce ka ce Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairat, ya Allah ina roƙonka aikata alheri, shine fi'ilal khairat din, wa tarkal munkarat, Allah, ina roƙonka kar ka yadda in yi aikin da ba daidai ba. Wa hubbul masakin, Allah ka bani son talakawa. Ka ji fa? Domin wanda gaskiya ya samu kuɗi, billahi lazi ƙarnin talakawa yake ji. Yadda ka san a kawo ma ƙarnin kifi, ƙoƙari kake ka tashi daga wannan ƙarnin ka fita. Haka waɗanda wasu suke ji ga talakawa, suna wulaƙanta su, suna izgilanta su. To su ku talakawan nan iyalin Allah ne, iyalin Allah ne. Wallahi tallahi talakawa Allah yana tare da su. Sirrin allantaka yana tare da talakawan wa'yanda ba su da komai mala. Ku kuma masu mulki an ce su bi ku su talakawan. To ku kuma duk yadda za ku yi ku taimake su ku yi. Idan Allah ya baka kuɗi, to zai aiko talakawa su zo ka taimaka musu. To kai iyayenka gwargwadon iko kuma, amma kar kai wulaƙanci, kar kai wulaƙanci. Wulaƙanci ba shi da kyau, ba shi da kyau. Don mai wulaƙanta wani ba zai daɗe ba, zai lalace. Ko mutum malami ne, ya dinga lura da abin da zai faɗa. Domin mutane da kake ganin su haka, wallahi wani malam ya ɓuya a rigar talauci ba ƙaramin babban bawan Allah ba ne. Allah ne san matsayinsa a wurinsa. To ka yi ƙoƙari ku haɗu lafiya, ku rabu lafiya. Akwai wanda ina nan shi Allah yake gani yake sauko da ruwa, saboda shi ina cikin talakawa bai da komai, amma unguwar kaf Allah ya yafe musu laifukansu saboda shi wannan talaka. Kuma abin ba kamace da shi ba, kamace da shi ba. Saboda tajalli da yake yi a jikin al'amura, wani sai ka ga duk al'amarin da idosa ya ci nasara. Wani kuwa malam in dai ya shiga abu to abu ya lalace. Wani ya ce shi gaba ɗaya shi bai ma san waya aka yi ba, shi gaba ɗaya ba cin nasara a tare da shi. Shine wani ya kira shi ima fenti, ya hau da roba fentin can sama, ya kafa kusa, ya makale roba fentin, kusa ta ɓallo, fentin ya faɗo tarwatse. Sai ka gani, kai ka je ka kirawo ni, ba kai ake nufi ba. Ta ya za ka haɗa abinka da ni iyu? Ba zai yiwu ba. Wai ya fusata wa Ubangiji yake gawa magana. Ya ga da sai ya haƙuri, wata rana kuma zai ga abin ya yiwu. Domin duk abin da kake a duniya wata ran sai ka daina shi, ko ba haka ba? Yanzu dai ba kuɗi ne ake jin cewa su ne jin daɗin rayuwa ba, amma ka ji labarin da kakanmu Alhaji Aminu Ɗanta ta yi faɗa ko? Allah ya ƙara masa lafiya. Wa'azi ne, wata hira da aka yi da shi kwanan nan, ya ce shi baya jin daɗin komai yanzu. Ashe ba kuɗi ne jin daɗi ba, ko wani abin ne ya gagare shi siya ya zama baya jin daɗin. Kaga ba haka bane. Ashe duk abin da ka samu in na duniyan nan ne, hadisi ne, fararre ne, ƙararre ne. Ba abin da za ka yi Allah i farin ciki da kai irin ya gaya kake taimakawa al'umma. Ya al'umma suke samu tare da kai, wace albarka suke samu tare da kai, me kake yi a cikinsu, to kai Allah yake farin ciki da kai. Ƙwarai. Yanzu kamar ɗan uwanmu Dr. Adamu gashi, ga irin abin da Allah ya hore masa. To ainihin sirrin ruhin da isa na taimakon al'umma shine ba ko sisi a ƙasa, wahala kurin yake ta sha, amma al'umma annabi yake taimakawa. Kaga yadda A rana mutum 200 ike gani, wata ran 300. Kuma kaka ce masu ɗan jin zazzaɓi, masu ɗan jin ciwon kai, in aka nuna ma wani ciwon da zai daƙuma a ran nan, ba za ka ci abincin sahur ba yau, saboda ƙyanƙyamin da za ka ji. To abin da manzan Allah ya zo duniya, wasu su ji daɗi, to kai ma ka zama haka, ka zama haka, ka taimaki al'umma, al'umma su farin ciki da rayuwarka, to wallahi ka yi arziki, ka yi arziki. Za ka ga da yawa 'yan uwa suna irin wannan tunanin. Yanzu a Ƙofar Na'isa ko wata ƙungiya wai ta Safinatul Khairi. Na rasa meye dalilin da isa duk eriyoyin nan namu mun kasa yin irin wannan. Safinatu ita ce gatan al'umma eriyan nan da kewaye. Wasu sun haƙura da rayuwarsu suna bi unguwa-unguwa a ba da tallafin Safinatul Khairi. Naira 5-5, naira ɗai-ɗai, naira biyu-biyu, naira 10-10, mai gwargwadon iko ibayar. A ciki za a je a siyo likafani. A ciki an sai motar da ake ɗaukan gawa a je a kai ta. Idan fa ba irin wannan ƙoƙarin fa da suke yi ba, sai dai fa mutum ya ɗau gawarsa fa i tafi da ita a ƙafa. Amma baka ma san ma ya aka yi ba. To ya kamata a irin waɗannan mujtama namu, wallahi mu cire son zuciya, mu yi ƙoƙari kamar yadda Ƙofar Na'isa suka yi. To a nan mu ma a ce da Hausawa da Ɗandago da tsukin wannan unguwar tamu, mu ma a ce a zo a yi wannan ta hanyar amintattu, a haɗu a ce to tun daga Safinatul Khairi can ba tarewa za a yi a cikin sha'anin makabartar ba ko mutuwa, sai a kallo wani abun kuma. Nan ma a zo a ware harkar wato wannan entrepreneurial za a dinga yi, wata cibiya a dinga tallafawa samari, ko a dubi matsalolin 'yan mata, ko a dubi matsalolin a Fage. Su Malam Umar Sani Fage, Allah ya saka musu alkhairi, sun yi irin wannan. Yaran da aka yi wa kayan ɗaki ta sanadiyar wannan asusun sun fi 1000. Iyayensu talakawa ne, ba za su iya yi musu kayan ɗaki ba. A wannan cibiyar kuɗin da ake tarawa sai a ɗiba a je a yi wa yarinya kayan ɗaki. To mu kuma a ce irin nan marasa lafiya a dinga taimaka musu. A'a, azumi ne ya zo, an san waɗanda suke cikin bala'i wallahi, a taimaka musu. Wani abu ne i gagari al'umma, a taimaka musu a yi. To duk irin waɗannan Allah yana duba, ƙasashen duniya sun yi nisa a wannan. Saboda sirrin wannan da kafirai suka sani, wallahi tallahi ba wanda ya kai Turawa da ire-irensu irin wannan harkokin. Ba jana NGO ɗin nan ba? Su ne a bazo cikin Afirka a samu mabukata a ba su domin buƙatar su samu tamkini, su ci gaba da rayuwarsu lami lafiya, ba za su karye ba. To kai ma ka yi, mu ma mu yi ƙoƙari mu sa tunani, mu dinga ƙoƙarin taimakawa raunana da kuma irin abubuwan da za mu dinga yi na tallafawa. Allah ya taimake mu. A yi salati ga shugaba.